To yanzu kotu ta ɗaga wannan ƙara zuwa ranar 26 ga wannan wata mai kamawa. Sannan kuma shi Khalifa Okashatu a tsere shi har zuwa wannan lokaci, ranar 26 a kawo shi kotu. Wannan shine wannan hukuncin wannan zama da aka yi.
Ke ma aikin san abin da zancen zai dawo kenan. Ai yarinyar ba ta da tunanin da za a ce shekarunta ya kai ta ce ta iya kulla wannan makircin. Dole ana ɗora ta a layi ne, uwarta ce take sa ta akan layi, kuma duk abin da suke so su gani sun yi domin su cutar da ni ko su cutar da Halifa, wallahi Allah ba zai ba su nasara ba.
Allah ya ba da sa'a kuma ya shiga tsakaninmu da makiya.
Ka yi haƙuri, Khalifa. Dadinku na yi na yi da shi ya zo domin ya ganka, amma ya ƙi yadda ya zo. Hajiya ta mishi magana, ya yi biris da ita, ko kula ta baya yi.
Ya za a yi, Umma, ki dinga jiran Abba akan wannan case ɗin? Kin san fa ba ƙauna ta yake yi ba. Eh, ki ma kin san kawu Isiyaku zaki wa magana.
Tun da ya kasa ɗaukan mataki akan gidansa, yana ji yana gani gida zai wargaje, kai ya zama dole ka ɗau mataki. Domin idan babu shi, kai ne mai jan ragama gidan nan. Kuma taya ma za a ce yarinya ƙarama tana neman wargaza mana lissafi?
Hajja, ni fa duk wannan maganar da ake faɗi, Farida bata fi ƙarfi na ba. Ina ɗaga mata ƙafa ne kawai kasancewar ta mace.
To ai kai ka ne mata kallon ya mace, amma ita jinta take mace ce mai kamar maza. Ƙwarai kuwa, haka take jin kanta.
Kar ki damu, Hajiya. Ina tunanin matakin da zan ɗauka.